Kalan maza guda biyar da mata suka tsana. Na farko shine wanda yake ba mace lokaci da yawa. Kullum yana ba mace lokaci. Kullum zai zo gunta, kullum sai ya yi chatting da ita, kullum sai ya kira ta sau uku zuwa sau huɗu, kuma zai zo gunta hira. Na farko za ta so abin da kake yi, amma daga ƙarshe za ta fara ja baya da kai. Saboda me? Duk abin da yayi yawa a gun mace ba ta ɗaukan shi da daraja da muhimmanci, kuma tana gajiya da abun. Ita mace ta fi so ita ta nuna maka soyayya, ba kai ka ringa nuna mata soyayya ba. Idan kana nuna mata soyayya, tana ganin kana da rauni. Ita abun da mace take so shine kar ka ringa bata lokaci da yawa. Ka bari ta ringa complain cewa baka bata lokaci. Ya fi dacewa, soyayyan ku zai yi nisa, tana damuwa da kai, ita take kiranka, ita take so ka zo gunta, ya fi daɗi. Tana tunaninka, sai mace tana tunaninka ne za ta so ka. Idan tana tunaninka za ta so ka. Za ka ga tana neman cewa ina so in gan ka yau, to tana tunaninka. Yawan in kana ba mace lokaci da yawa, za ta yi saurin gajiya da kai. Mace ba ta so kana ba ta lokaci da yawa. You are too available. Mace ba ta son namiji available, too available. Wannan na farko kenan. Na biyu shine namijin da yake yawan ba da haƙuri kullum. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba laifi ba ne ba da haƙuri in ka yi laifi. Amma kana ba wa mace haƙuri, ko da kai ka yi laifi ko ba kai ka yi laifi ba, saboda kai kana tunanin a zauna lafiya, kai ba ka son ku samu matsala da ita, to za ku samu matsala da ita. Saboda za ta ringa kallon ka namiji mai rauni. In ta fara kallon ka a matsayin namiji mai rauni, kallon ka a matsayin namiji mai rauni, da zaran ta fara kallon ka a matsayin namiji mai rauni, kana yawan ba da haƙuri, to daga ƙarshe kuma za ta daina son ka ne saboda kana da rauni. Za ta so ka ringa ba ta haƙuri, amma kuma daga ƙarshe za ta ji kuma gaba ɗaya ba ta son ka. Na uku shine mutum mai son zaman lafiya, baya son tashin hankali. Mata suna son drama, peaceful man kenan. You understand? Mace tana son drama. Idan kai kullum baka son, kana tsoron cewa kai kana son relationship ɗinka ya zama kullum a cikin kwanciyar hankali, baka son tashin hankali. Ko da ace ta ƙirƙiro drama, kai dai damuwanka kullum kwanciyar hankali, to za ta baka hard time kuwa, za ta baka drama. You understand? Idan mace ta baka drama, ka bata drama, ba ta ƙara baka ba. Amma in ta baka drama ka bata peace, to za ta ƙara baka drama. Daga nan za ta yi manipulating ɗinka, ka koma kai ne kake jin magananta, ita ba ta jin magananka. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine mai yawan bada haƙuri. Yawan bada haƙuri ba, sorry, mai yawan yafiya. Mai yawan yafiya, you understand? Easily. Kana yawan bada haƙuri da sauri. Misali ta yi laifi saboda so yawan forgive easily, yawan yafiya da wuri zai sa ta ringa maimaita laifinta. You understand? Yawan yafiya da wuri zai sa ta ringa maimaita laifinta. You understand? Saboda za ta ringa kallon ka, ai abu kaɗan ma za ka yafe, abu kaɗan za ta yi abu, za ta ringa ƙarawa. The moment mace tana maimaita laifinta, tana ƙara laifi ne manya, saboda ta san cewa ai za ka yafe mata. You understand? Za ka yafe mata. You understand? Ba laifi ba ne idan mace ta yi ka yafe mata, amma akwai laifin da za ta yi, za ka ja ne saboda gobe kar ta sake wannan. Maza da yawa ba su san wannan. Na biyar shine namiji mai gaggawa. You understand? Baya abu a cikin nutsuwa, yana da gaggawa. The more mace ta gane cewa kana da gaggawa, za ta ringa punishing ɗinka akan wannan gaggawanka. You understand? Kuma soyayyanta da girmamawa da take maka zai ringa raguwa a hankali a hankali a zuciyarta. So gaggawa is a red flag a wurin soyayya a gun mace. Tana tsoron tsanan namiji mai gaggawa, saboda gaggawa yana cire soyayya, yana sa mace ta ji ta gaji da kai saboda kana da gaggawa. Na ƙarshen shine namijin da yake tsoron rabuwa da mace. Mace in ta gane kana tsoron rabuwa da ita, za ta rabu da kai. Amma mace ta gane, ba sai ka gaya mata ba, ba ka tsoron rabuwa da ita. You understand? Action ɗinka, abin da kake aikace ya nuna cewa fa ba ka tsoron rabuwa da ita. Misali, za ka kira ta yau, ba ka kira ta ba sai gobe. Ba ka tsoron rabuwa da ita. You understand? Wani lokaci ka fi ba wa aikinka muhimmanci fiye da ita. Ba ka tsoron rabuwa da ita. Da zarar mace ta gane wannan, za ka ga tana maka biyayya, za ka ga tana maka abin da kake so, tana jin maganarka. Saboda me? Ta gane ba ka tsoron rabuwa da ita. Ka kira ba ta ɗauka ba, ka ƙara kira, ka ƙara kira, sanda ka kira ya kai miss call kusan biyar, ta gane kana tsoron rabuwa da ita, kana son ta too much. Ita kuma za ta ce wannan namiji, za ta yi saurin rabuwa da kai. That is it. Duk ina da littattafai guda bakwai. Duk wanda yake so ya min magana a WhatsApp, insha Allah za a gaya mishi price ɗin, sai a tura mishi as PDF insha Allah. Allah sa mu dace.